Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money. Take a look at life, you know, it's kinda funny. 'Cause some people are hustling daily, still ain't got a penny.
While others got enough that could pile up to the ceiling.
And still suffer the hunger for more, more, more money.
Yes, it's more money, they got more than enough, but they just
A ina ka samo shi?
A airport, yana ƙoƙarin guduwa.
Mai gida, ka yi min rai, ka yi haƙuri, kuskure aka samu.
Ba na saba alƙawari, ba na rangwantawa mai saba alƙawari, ba na cin amana, ba na zama da maci amana, ba na munafurci, ba na rangwantawa munafiki, sannan ba na manta ranar ɗaukan fansa.
Ɗauke shi ka kai shi police headquarters, ka samu commissioner of police, ka ce ni ne na fasa mishi ƙafa. Ka ce su kai shi asibiti su yi treating ɗin shi, in ji ni. Sannan a cikin wannan kuɗi ka ɗauki 500,000 ka kai wa iyalin shi su dinga ciyar da kansu kafin ya samu lafiya. Ragowar 7,500,000 ka je kai cefane.
An gama, na gode.
Me yake kallo na?
Ina ka kai ka ne?
Kin zauna abu ne?
Sai ka faɗa.
Kamata ya a ce kina sa niqab. Saboda ba na so kowa ya rinka kallon idanuwanki. Wannan kyakkyawan fuskan ni kaɗai ya cancanta a ce ina kallo.
Amma na ji daɗi, ashe dai kana sona sosai.
A ƙwarai da gaske kuwa. Amma me yasa kika zo latti?
Wallahi aiki ne mun yawa a ofis.
Wai shi ofisin na haka yake ne?
In ka fara za ka ga komai.
To ai kamar gobe ne. Da zarar na je Germany na kammala course ɗina, ina dawowa zan so mu aiki a kamfanin mahaifina.
Ci Allah ya nuna mana, zan jira ka.
Ah, Malam Suleiman, Zainab ta min bayani akan maganganun da ke tsakanin kai da ita, wanda za ku yi bayan ta kammala karatu. Shi ne nake so in tabbatar da gaskiyar magana a matsayina na wanta wanda nake matsayin uba a gare ta tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Allah sarki, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Magana da ta faɗa gaskiya ne, kuma na gode da karrama ni da aka yi, kuma na san cewa yadda ita ta jawo haka, kuma maganar da kai insha Allahu ba matsala. Mu dai fatanmu Allah ya ba mu nasara akan abin da muka sa na alkhairi a gabanmu.
Amin.
To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya sa a yi asa'a, kuma Allah ya sa alheri za a haɗa. Amin.
Ah, abu na biyu da nake son gaya maka shine, ina so idan ka koma gida sai ka sanar da manyanka a zo a yi magana na gemu da gemu, magana ta manya domin a tabbatar da magana.
To shi kenan, insha Allahu zan sanar da mahaifina.
Ni bari in shiga ciki. Wai ɗaɗɗaura fuskar me kike ta yi? Wani abu na miki ne?
Ba komai.
To me faru?
Na ci mun gama magana da kai akan cewa tafiyanka ba yanzu ba. Ina jin daɗi. Lokaci guda yanzu ka zo ka ce min jibi za ka yi tafiya. Haka dole ne raina ya ɓaci.
In ban da ke Rahama. Ai ko da na tafi tamkar muna tare ne. Tunda waya ba dare ba rana. Zan yi ta kiranki a waya. Ya kan ya miki?
Allah ya nuna mana.
Fuskar da take da kyau. Idan ta yi fushi baya mata kyau. Ina so ki sake wannan ɗaura fuskar da kika yi in ga murmushi akan fuskar ki. Ko ke fa?
Ni yau kai ne kan sama jigona, na zaɓe ka masoyi kar da zaɓe ka.
Sana tashi soyayya ki dace.
Ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka dace.
Na zo da bayani ne ta kurma ki gane ki zance.
Kalmar ka akwai zarge cikin zuciyata na kudirce.
Ko na tafi sai na dawo, ko za a kira ni da bawo.
Share su kar ka kula su domin kai ne kai dace.
Ta so na baki bayani inda ke ba zan kula kowace ba. Halin maza ki cire ni cikin su koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace. Koma gida yau kin dace.
Eh, ta so ka bani bayani inda kai ba zan kula kowanne ba. Ka sami ya mai kirki sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda. Sai ka koma gida ka yoda ce.
Khalid, actually, I'm not happy with you. A ce daga zuwanka za ka tafi? At least ya kamata ka extending ka ƙara koda kwana 2 or so.
I'm so sorry, my brother. Tafiya na ba yana nufin na tafi ba kenan. Zan dawo. Idan na dawo har sai ka gaji da ni ma.
Are you sure about that?
I'm very sure.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sorry, ina fatan dai ban disturb ɗin.
No, come on, my lady. Ba problem. Abokina ne. Sunan shi Khalid, mazaunin garin Lagos. So he has been my very good friend.
Barka da zuwa sa.
What a surprise. Khalid bai damu da mata sosai ba a rayuwarsa. Amma sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci kin sace mishi zuciya gaba ɗaya. Ko da yake ba laifin shi ba ne, he was captivated and attracted by your beauty. Kin san kyanki ba irin abin da ba zai jawo a rayuwa ba. Please sit down.
Ranka ya daɗe sa. Dama na zo ne saboda ina so ka bani hutun kwana 2 za a yi bikin wata ƙawata ne.
Come on, my lady. You don't need to seek for my permission. Command me and I shall concur. Da kai da kaya da wuya duka duk mallakar ƙafa ne. Saboda haka da kamfanina da ma'aikatana da ni kaina duk naki ne. Abin da nake so da ke, ki gaya min abubuwan da kike buƙata. Kuɗaɗe, gwalagwalai, mota da zaki bajinta da shi a wajen biki.
No thanks. Zan iya tafiya?
Yeah, it's a free world. Zaki iya tafiya.
But please, please sit down. Rahama, you've been working under me, that too in my company, for quite a very long time. Ina ganin kin wuce wata 6 a ƙarƙashina a kuma kamfanin nan nawa. Rahama, a sannu a hankali, kifiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya. A sannu kin zamto jinin jikina. Sanki ya shiga cikin tsokar jikina. Sanki, Rahama, yana cikin ɓargon da ke cikin ƙasusuwan jikina. Rahama, in ba za ki damu ba, ina son ki kuma da aure.
Gaskiya ba zai yi ba,
Ko me zai hana shi yiwuwa, Rahama?
saboda akwai wanda nake so, yake so na kuma. Kuma za a yi auren mu ba tare da daɗewa ba.
Rahama, Rahama, za a yi ne amma ba an yi ba. Waɗannan kalmomi guda biyu da za a yi da an yi, kalmomi ne guda biyu waɗanda suka yi hannun riga da juna. Ni a ganina mace kamar riga ne a kasuwa. Wanda yake da kuɗi ya zuba kuɗi, shi yake da damar ɗauka.
Ni dai na faɗa maka gaskiya ba tare da na ɓata maka lokaci ba.
Lokaci, lokaci, lokaci. Sanin darajar lokaci shi ya sa na sanar miki da ƙudurina a kan lokaci. Domin gudun ƙurewar lokaci, na so a ce kin amince na je gidanku an sa mana lokaci. Amma duk da haka zan baki lokaci. Ki same ni a No Limit Hotel kuma ki zo a kan lokaci.
Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irinka, wanda bai san mutunci ba.
Ni ɗan iska ne, amma ɗan iska mai mutunci.
Baka da shi kuma baka biyo hanyar mutunci ba. Sai an jima.
Ina roƙon Allah mai lokaci ya bani lokaci da zan tuna miki irin wannan lokacin da kika sa hannunki kika mari mutumin da Allah ya bashi lokaci.
Menene ya faru? Ya kamata ki shiru, kuma ya kamata ki gaya min abin da ya faru. Tun ɗazu kina ta famar kuka.
Suleiman, ina da ciki.
Ciki?
Yanzu ya za mu yi kenan? Kuma yayana baya gari, sauran wata 8 ya dawo. Kuma in har aka bar cikin nan sai ya dawo. Wallahi Hajiya za ta iya sani. Kuma in har ta gane, Suleiman, komai zai iya faruwa. Gashi na je gurin likita, ya ce min lokaci ya ƙure. In har ka aka yi abortion ɗin nan, Suleiman, zan iya mutuwa. Yanzu ya zan yi? Rayuwa tana cikin hatsari.
Dakata Zainab, ki kwantar da hankalinki. Tunda sadaki na yana gidanku, ba abin da zai hana ba a mana aure ni da ke ba, ko da yayanki baya nan.
Hajiya ba za ta taɓa yadda a ɗora mana aure ba, ya Yusuf bai dawo ba.
Suleiman, ya zan yi?
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Za mu nemi mafita.
Cikina.
Amma Anas, ni fa akwai wani abu da yake damuna. Abun nan tun jiya na yi ƙoƙarin in ɓoye shi a cikin zuciyata, amma na gagara daurewa. Wato marin da yarinyar nan ta maka, gaskiya ya ɗaga mun hankali. Kusan ma in ce na tafi gida dai ina ta tunanin abu.
Ya kamata ka kula da wani abu guda ɗaya. Babban abin kunya shine a ce yau namiji ya ɗaga hannun shi ya sanya a jikinka, ko namiji ya mare ka, ko ya naushe ka, ko ya maka wani abu. Amma aka ce mace ta yi maka wani abu, ta mare ka ko wani abu, ni a tunanina ba abin kunya ba ne. Domin har kullum ina so ka sani, mace za ta iya zama commissioner, za ta iya zama member na House of Reps, ko senator, ko minister, ko ma shugaban ƙasa. Har kullum wannan macen duk girmanta, duk kimanta, duk darajarta tana ƙasa ne, shi kuma yana sama. Saboda haka wannan abu ba abun kunya ba ne. Kuma ma ina so ka sani, wannan macen fa mace ce da nake so. A lokacin da ta ɗaga hannunta ta mare ni, ji na yi kamar ta sumbace ni. Ka sani cewa tsiyan nasara
sai za shi gida. To alhamdulillah, kaga yanzu na samu nutsuwa, hankalina ya kwanta. Na san cewa kuma watan wata rana za ta shigo track ɗinka, kuma idan ta shigo ba za ta ji da daɗi ba. To ala kai dan mu ga harawa.
Ko bai ci ba, ya yi birgima a ciki.
Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money. Money, money, more, more money. Kuɗi. Money, money, more, more money. Kishi. Money, money, more, more money. Kuɗi. More, more money, more, more money.
Take a look at life, you know, it's kinda funny. 'Cause some people are hustling daily, still ain't got a penny. While others got enough that could pile up to the ceiling. And still suffer the hunger for more, more, more money. Yes, it's more money. They got more than enough, but they just keep on calling. Millions, billions in bank account keeps on piling. Got a wife I get in expensive places on lounging.
Ranka ya daɗe sa. Ina so a taimaka min da loan ɗin kuɗi kimanin naira miliyan 1.
1 million naira is such a huge amount of money. Me za ka yi da kuɗi haka?
Sa aure na ne ya tashi da gaggawa, shi yasa nake buƙatar kuɗi.
Well, marriage is an emphatic sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da yake da ɗimbin fa'ida, kuma yana buƙatar nutsuwa. But amma sai gashi kana gaggawa. Why are you in a hurry?
Sa dalilin abin da yasa nake gaggawa, yarinyar da nake so na aura a yanzu haka tana ɗauke da ciki.
Cikin naka ne?
Ƙwarai nawa ne sa.
Well, ni a nawa tunanin, tunda har kun yi mu'amala a waje da ita, bai kamata a ce ka aure ta ba. Shikenan sai ka rabu da ita.
Ranka ya daɗe sa, ka san yarinyar 'yar babban gida ce, kuma idan na yi haka na ci amanarta. Na ci amanar soyayya, kuma na ɓata zuriyar gidan Alhaji Ibrahim mai kamfanin cement.
What? Kana nufin Alhaji Ibrahim marigayi?
Ƙwarai shi.
Wanda ɗan shi ke zama a Germany?
Ƙwarai sa, shi fa.
Well, you have a point. Maganar ka gaskiya ne. Gidan Alhaji Ibrahim gida ne da yake da ɗimbin tarihi. Gida ne babban gida. Ƙwarai za ka yi komai don ka kare musu kimarsu.
Martabarsu da darajarsu. Suleiman, ka yi haƙuri. Har ina so in kushe matar da za ka aura. I'm very sorry about that. Ina so ka sani cewa a shirye nake. Zan taimaka maka daga naira 1, naira miliyan 1 zuwa miliyan 100 don a yi wannan bikin.
To shi kenan sa.
Saboda haka kwantar da hankalinka.
Gaskiya ni ba zan yarda a ɗaura auren nan ba tare da Yusuf ya sani ba. Idan har na bari aka ɗaura auren nan, to ban ba shi hakkin shi ba a matsayin shi na wanki.
Hajiya, Suleiman ya gaya min cewa in har ba a ɗaura auren nan a yanzu ba, za a iya samun matsala. Saboda mahaifin shi zai kawo masa mata daga garinsu. Kin ga kuwa zan iya rasa shi na har abada. Kuma matar da za a kawo masa 'yar ƙanwar mahaifin shi ce. Kin ga kuwa Hajiya, Suleiman ya gaya mana gaskiya.
Tab ne. To tun da kuwa haka ne, zan yi ƙoƙari in fahimtar da kawunku. A yi a ɗaura auren nan da gaggawa kafin Yusuf ya dawo. Ko ke ma kar ki yadda ki sanar da shi abin da ake ciki, sai dai kawai ya dawo ya samu kwatsam an ɗaura auren nan.
Na gode Hajiya.
Shikenan, kar ki damu, ki daina kuka. Insha Allahu ba abin da zai gagara.
To Hajiya.
Hello.
Aiki ya kammala sa. San bai mana taurin kai ba.
Beautiful. That's a very nice job. Amma babu wani wanda ya zargi cewa da hannuna a ciki ko?
Ai ko kaɗan. Ba ma wanda ya gamu.
Good, good, good. Now listen. And listen real good. Ina so ku lura da shi da kyau. Duk abin da yake buƙata na ci ko na sha ku bashi. Har zuwa lokacin da zan neme ku.
An gama ranka ya daɗe.
It's okay. Ka zo ka same ni da daddare.
Sarki Yusuf. Yusuf, Allah ya sa dai kana tunawa da ni.
Ina tunawa da ke sosai ma kuwa.
Ni ma ina tunawa da kai sosai. Dan Allah, kai sauri ka dawo.
Ina tafe nan ba da daɗewa ba.
I really miss you so much.
You my one and only Sahiba, so sweet like.
Waye?
Ni ne nake magana da ke, mai gidanki a da kuma mai ƙaunarki a kowane lokaci, Anas.
Kai ne?
Rahama, ina da labarin da nake so in gaya miki. It's a very interesting story. Zuriyar da kike so ki shiga cikinta a yanzu haka, mutuncin wannan zuriya yana dab da zubewa a idon duniya. Domin yarinyar gidan mai suna Zainab tana da ciki.
Me kake faɗa ne?
Rahama, ki gode wa Allah. A bakina kika ji wannan maganar, ba a bakin duniya ba. Domin yaron da ya mata ciki a kamfani na yake aiki, Amma wani abin mamaki shine a yanzu haka mun neme shi mun rasa, ya ɓata yau kwana 3 kenan. Amma no problem, ana ci gaba da neman shi. In muka samu labarin wani abu zan kira ki, zan sanar miki. Ki huta lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Zainab. Lafiya? Ina ta sallama tun ɗazu, biki ji me ke daminki.
Babu komai. Ko akwai wanda ya kai miki akwai wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, akwai maganar da na ce. Kin kusan duk matsalar ta shafe ki, ta shafe ni. A matsayina na wacce za ta auri ɗan uwanki. Daina kuka. Wannan shi ne yake tabbatar min da abin da na ce gaskiya ne. Zainab, kina da ciki.
Tabbas, na yi nadaman abin da na aikata. Na yi da na sani a rayuwata. Amma wannan maganar babu wanda ya sani daga ni sai Suleiman sai Allah. Amma aka kika san wannan magana?
Yanzu ina Suleiman ɗin yake? Saboda ina so na gan shi. Akwai maganar da za mu yi da shi.
Yau kimanin kwana 5 kenan ban sa sha ido na ba. Idan na kira shi a waya ma baya tafiya, wayan shi a kashe.
Kin ga irin ta ko? Kin ga irin ta ko? Ya cuce ki, ya tafi ya baki.
Na tabbata Suleiman ba zai taɓa min haka ba. Sai dai in akwai wani abin da yake faruwa da shi. Gashi kuma na je gurin doctor. Ya ce min in har za min abortion zan iya mutuwa. Ya zan yi da rayuwata?
Ki daina faɗin haka Zainab. Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yadda mutuncin gidanku ya zube ba. Kamar yadda nawa ba na so ya zube.
Na gode Aunty Rahama. Allah ya saka da alheri.
Rahama ce.
How can I forget this sweet voice in a hurry? Ke ma kin san ba zan taɓa mantawa da irin muryarki ba.
Ina so ne mu haɗu da kai.
Well, there is no problem. This is what I've been waiting for. Saboda haka ni mutum ne mai sa'a. Wannan shine dalilin da yasa kika kira ni a yanzu.
Na san da haka.
Tunda haka kike buƙata, sai ki zo ni ki same ni a gida zuwa anjima.
Gida kuma?
Ai kuma yana hannunki yanzu. Kina da daman da za ki iya kuɓutar da familin daga cikin ruɗanin da suke neman afkawa. The family's reputation is in your hand. You may decide to save them.
Ko da zan rasa raina, ka gaya min me kake so.
No, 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 Rahama. Don't even go there. Ai duk abin bai kai ga haka ba. Rahama, idan kika rasa ranki, ina zan sa kaina? Kar ki manta da ni da ke rai ɗaya muke sharing. Rahama, za ki iya amincewa ki aure ni?
Ba zai yiwu ba.
Ke gani na, duk abin da nake so a faɗin duniya sai na mallake shi. Ko da menene, zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin tsiya. Zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin kuɗi. Sannan zan iya ƙwatan abin da nake so da ƙarfin sa'a. Rahama, ni mutum ne mai sa'a. Kudancin ƙasar nan suna kira na Lucky. Arewacin ƙasar nan sukan kira ni mai nasara. Yammacin ƙasar nan sukan kira ni rabo, saboda ni mutum ne mai rabo. Ballantana ma a yanzu abin da nake so na mallaka gashi a gabana ya zo cikin sanyi da sauƙi.
Ba zai yiwu ba.
Rahama, na miki alƙawari, idan kika amince aka ɗaura aure na ni da ke, washe gari za a ɗaura auren Zainab da Suleiman. Kin ga shi kenan, mun kashe mun binne, asiri ya ruhu kenan, sai Allah. Amma in kina tantama, shi kenan. The ball is in your court. Ni ba sauri nake ba. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Tambayan ki fa nake yi, ba za ki gaya min waye ya miki ciki ba? Eh? Ba? Ba za ki gaya min waye ya miki ciki ba?
Zan fara Hajiya.
Waye?
Hajiya, Suleiman ne ba.
Suleiman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da zuri'ata idan muka yi aure.
Yusuf, ni da kai ai mun riga da mun zama ɗaya. Kuma ko da ban aure ka ba, ni mai iya taimaka ma 'yan uwanka ne. Saboda ƙauna da aminci da mutuncin da ke tsakaninmu da kai.
Na ji daɗin wannan maganar taki. Jikina ba ni tabbas idan muka yi aure da ke alkhairi ne gare ni da kuma zuri'ata baki ɗaya.
Hello.
Rahama ce.
From all indication, kina cikin damuwa mara misaltuwa. In ba haka ba, me zai sa ki kira ni a cikin wannan tsohon daren haka?
Na yadda zan aure ka, amma da akwai sharaɗi. Ba na so kowa ya san me ya tsakanina da kai.
Don't worry, kar ki damu. Wannan abu zai kasance sirri tsakanina da ke, sirri tsakanin mata da miji. It will remain our little secret. Za ki iya amincewa ki aure ni? Rahama, ai kuma yana hannunki yanzu.
Tun jiya na ga ranki a ɓace, ko don saboda Yusuf ya yi tafiya ne?
Ko kaɗan.
To menene?
Wani mafarki na yi mara kyau jiya, shine abin ya bani tsoro.
To, abu ɗaya kawai za ki yi, ki yi addu'a. Sannan a yi sadaka, insha Allahu komai zai zo da sauƙi.
To anti, na gode.
Haba Rahama, ya za a ce za a yi auren ƙanwarki ba nan? Kuma sannan shi ma Yusuf baya nan.
Ni ma ban ji daɗin hakan ba. Amma ki ɗauka cewa haka Allah ya ƙadarta. Yanzu ma haka mota tana jira na. Za mu tafi ƙauye ne da Hajiya.
To shikenan, dan Allah da kin dawo ki zo.
Insha Allah in na dawo za ki gani.
Allah ya kiyaye hanya.
Sai an jima.
Ƙawata kenan. Ke kan kin ji daɗin ki. Kin auri wanda kike so. To, ki dai riƙe shi da kyau da amana, ki riƙe shi da hannu bibbiyu. In ba haka ba, yanzun nan ki ji za a shigo miki da kishiya.
A'a, kin ga Maryam, kishi halak ne, saboda ban san da me ta shigo ba. Ina dan zaune da mijina, muna dan jin daɗin rayuwar mu, kawai ki fara kawo maganar kishi. Ban san ma me kawo wannan magana ba wallahi.
Haka ne. To, ni dai na baki shawara a matsayina na ƙawarki. Kin san in ban baki shawaran gaskiya ba, to ba zaman amana muke da juna ba.
Gaskiya ne. Na ɗauki shawarar ki, amma maganar ƙara kishiya kan ba zan yarda da wannan ba.
To, kuma ma kin san fa in ba dole ba, ba macen fa da take so a yi mata kishiya. Sai in ya zama dole ko kuma da wata ƙwaƙƙwaran dalili. Kin ji maganar kishiya duk kin wani tsutsure. To shi kenan, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Ba dole in tsure ba, na dan zaune da ɗan miji. Ba dole.
Matsoraciya, duk ta wani fuffurkice.
Sannu da zuwa.
Amarya ba kya laifi, ko da kan sarki kika kashe amarya.
Kai, amaryar kyakkyawa ce, daga gani za ta yi biyayya.
Sosai fa. Amarya, wannan sunanta Hindu. Hindu tana ɗaya daga cikin 'yan matana guda 99 nake da su a cikin wannan gari. Da sannu zan gabatar miki da su ɗaya bayan ɗaya. Kullum zan dinga zuwa miki da guda ɗaya gidan nan. Gobe da wata sabuwa zan zo. Allah ya miki albarka amarya. Ba tare da ɓata lokaci ba, a matsayina na mijinki, na umarce ki da ki shiga ciki ki fito mana da cups guda uku. Good. Zo ki zauna. Ki zo ki zauna, amarya. Please sit down. Rahama, a matsayina na mijinki, na umarce ki da ki ɗauki ruwan barasa ki sha.
Bana shan giya.
Ni na miki umarni da ki sha wannan ruwa na barasa.
Duk abin da ka sani na yi, ina yi, in dai har bai saɓa shari'ar musulunci ba.
Rahama, Ba za mu ci mutuncin ruwan giya ba, Rahama.
Ya aka yi haka ta kasance? Ni da nake burin Rahama ta zama surkata, haka za su min kenan?
Ni ma na yi tunanin haka lokacin da na karanta labarin. To amma abin da ya bani mamaki, me yasa ta auri Anas bayan suna da alƙawarin aure da Yusuf?
Oh, ashe ƙaryan da ta min kenan. Ta ce mun wai za su yi tafiya ita da mahaifiyarta za su je ƙauye. Ashe dama abin da suke shirin min kenan?
Ba kya ganin yaron attajiri ne shi yasa ya aure ta?
Kuɗi ba zai sa iyayenta su bayar da ita ba. Kawai su dai suna da dalilin yin hakan. Kuma ni na yarda da yarinyar nan ba za ta taɓa yi min haka ba, don na san ta farin sani.
To ban yarda da ita ba. Kuma abin da nake so da ke da kai yau, kar ki ƙara mun maganarta. Hanyar da ya rage mana kawai in Yusuf ya zo kusan hanyar da za mu kwantar da hankali. Kan hankalin sai tashi akan wannan magana.
Ba komai. Wallahi na san Allah ba zai taɓa barinta ba, kuma sai Allah ya saka miki cin amanan da ta yi. Eh?
Yaya rayuwa?
Lafiya kalau sa. Sa na zo ne in ƙara gode ma akan taimakon da kama.
Come on, Suleiman, don't mention. I should be thanking you instead. Saboda Suleiman, ba dan kai ba, da ban samu daman auren Rahama ba.
Saya aka yi abin ya zama haka? Ka fahimtar da nisa.
Suleiman, wato, it's a very long story. Akwai wani lokaci da Rahama ta yi mun wani wulaƙanci wanda ban taɓa fuskantar irin wannan al'amari a tsawon rayuwata ba. Wannan abun ya matuƙar ƙona min rai. An tun daga wannan lokacin na ƙudurin niyyar ramawa. Kwatsam ina zaune sai dama ta zo min. Ka yi wa matar da ka aura ciki.
Sa ashe dama kai ka sa aka sace ni?
Oh yeah. Wato dama ce ta samu. Ni kuma na yi amfani da damar da Allah ya bani.
To a gaskiya sa baka mun adalci ba. Kuma in dai haka halin ka yake, zama da kai bai da amfani.
Suleiman, duk abin da kake da niyyar yi har ka ƙudiri niyyar za ka yi, shi ya kamata ka yi. It's a free world. Now, get out of my house. Mutumin banza.
Tsangwama, tsana da ɓaci. Duk an tara an ɗora ma baiwar Allah nan. Ni fa gaskiya zan fito in gaya ma Hajiya saboda na gaji da ɓoye irin wa'annan maganganun.
Dakata Zainab.
Bai kamata ki gaya ma Hajiya gaskiya ba, ki bari a hankali gaskiya za ta bayyana. Shi mai gaskiya ko a ina yake baya ɓuya.
Yaushe, a ina gaskiya za ta bayyana? Wallahi idan har muka ɓoye wannan maganar, ba mu bayyana gaskiya ba, tamkar mun cutar da Rahama ne.
Haka ne, lokaci yana zuwa da Rahama za ta fita daga zargi. Sannan ya Yusuf, Hajiya, kawu za su gane cewa Rahama karamci ta mana, ba wai cin amanar mu ta yi ba.
Haka ne, Allah ya nuna mana ranar da gaskiya za ta fito, kowa ya huta.
Amin ya rabbi.
Kada ki manta da cewa mutuncin gidanku kamar na gidanmu ne. Saboda alƙawarin da na yi wa Yusuf, ba zan taɓa yarda mutuncin gidanku ya zube ba. Zan taimake ki. Ya na ga dukan kun yi shiru. Kun kasa cewa komai. Ko wani abu ya faru ne a gida, Zainab? So mai abun kuka?
Ke a matsayin 'yar uwata kike. Amma yau na tabbatar da dangantaka ya sa kin ɓata rayuwarki a kanmu.
A ina kuka ji wannan magana?
Anas ne ya min bayanin komai, ya gaya min game da abin da ya faru da maganar aurenku. Ni kaina na ji kunya sosai, kuma daga lokacin na bar aiki da shi.
Ni dai ba na son kowa ya san dalilin aurena da Anas. Bayan ku da kuka sani. Saboda ni kaina na san cewa aurena da Anas ya janyo min baƙin jini da ɓacin rai da ƙunci a rayuwata. Saboda haka ina roƙon ku, don Allah, ba na so wannan magana ta ƙara tashi, a batta da kana ta wuce. Yanzu sai ku yi sauri ku zo ku tafi, saboda ba na so ya zo ya tarar da ku a nan.
Haka ne. Anti Rahama, na gode, na gode.
Ki samu matsala.
Allah ya saka da alheri, Anti Rahama.
Ba komai.
Allah ya bar zumunci.
Amin.
More, more money. Kuɗi. Money,